Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu abokan hira, barkamu da warhaka. Na san Pinkish Lady ta muku bayanin ban ji daɗi ba kwana 2, shi yasa ba ku ji daga gare ni ba. Amma alhamdulillah, jikina ya yi sauƙi, na samu lafiya. Kuma na ga saƙonni waɗanda suka turo da saƙonni ta WhatsApp da waɗanda suka turo ta kan comment da wanda suka bayar baki da baki. Do na gani, na gode, na gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna. Yanzu kuma za mu ci gaba da kawo labari kamar yadda muka saba insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ƙi zaman aure, kashi na 44.
Ba na son na kira mama na faɗa mata, domin ba na so su san abin da yake faruwa da Hana, musamman baba da ba fahimta zai yi ba. Idan kuma na koma, me zan faɗa musu? Me ya sila mutuwa aure na? Kuma ina zan ce na bar Hana? Ba amsa tambaya ko ɗaya ba da mai gadin yake min. Na miƙe hanya na fara tafiya ina hawaye har na isa babban titi. Na tari okada na faɗa masa tashar da zan hau motar Kano zai kai ni. Ya caje ni 2000 daga unguwar da nake zuwa unguwar da zai kai ni na hau mota. Na taki sa'a na isa tasha a lokacin da ake neman mutum ɗaya na motar Kano. Na miƙa duka kuɗin da nake da su, na shiga motar na zauna bayan sun karɓi information ɗina. Tafiyar ta yi min nisa sosai, wataƙila saboda mota na hau, domin ban taɓa zuwa ko dawowa a mota ba sai wannan kara. Wataƙila kuma saboda abubuwan da suka saka ni a gaba ne. Dan canjin da ya rage min na siyi ruwa, na sha, har muka isa Kano. Ƙarfe 6 muka sauka a garin Kano, domin tafiya awa 9 ne daga Kano zuwa Legas a babban mota. Na fito mota aka cire min akwatina, na karɓa na fara ja zuwa bakin tashar. Napep na shiga na faɗa masa kasuwar da zai kai ni, wato kasuwar 'yan waya. Dan Allah ka ɗan jira ni, saƙo kawai zan karɓo. Ok, amma kar ki daɗe. Ba zan daɗe ba. Na bar akwatina a ciki, na shiga cikin kasuwa a lokacin da wasu suke ta hada-hadar tashi saboda yamma ta yi. Wani shago na nufa na nuna masa wayar hannuna. Malam, kuna sayan irin wannan wayar? Ya kalle ni irin duba na rashin yadda, sannan ya karɓi wayar ya duba ta cike da waje. Wayar waye? Ta wace, siyarwa zan yi. Saboda me zaki siyar? Ina cikin matsala ne, ina buƙatar kuɗi. Ina rasit ɗin da kwalin wayar? Suna gida. To ki je ki ɗauko. Waya a hannu haka ai ta sata ce. Wallahi ta wace. Ka duba ciki akwai hotuna na a ciki. Kawai ina cikin matsala ne, ina buƙatar kuɗi. Na faɗa hawa yana jiƙa fuskata. Ɗayan da ke gefensa ya taso ya karɓi wayar ya duba. Nawa za ki siyar? Ni ban san kuɗinta ba, ku siya kawai. iPhone 14 Pro Max. Mu baki 305,000, kin ga ta ɗan ji jiki. Na zaro ido. Ashe babbar waya nake riƙo ban sani ba. A zato na waya ba za ta wuce 50,000 ba idan ma ta yi tsada. Ka dai ƙara, don Allah matsala ce ta saka ni zan siyar wallahi. Sai ya miƙo min wayar. Ba zan iya siyan tafiye da hakan ba. Siyan waya haka ma ai is risky. Kawai dai na ga kina cikin damuwa ne zan siya. Kin ga ma yanzu tashi za mu yi. To kawo kuɗin. Ya cire layi na ya miƙo min, sannan ya ƙirga kuɗin ya miƙo min. Ba tare da na ƙirga ba na karɓa ne masa godiya. Na fito da sauri, na sami mai Napep ɗin a inda na bar shi. Yana shiga ciki ya rufe inda faɗa wai na bar shi yana ta jira. Ya haƙuri. Ina zan kai ki? Hotel. Na faɗi kai tsaye, domin ƙudurin da ya saka na sai da wayar kenan, don babu sauran kuɗi a hannuna. Wani hotel? Kowanne, wanda dai mutane ba su cika yawan cikawa ba. Ya fara lissafa min sunayen hotel, yana ambata wanda zai kai ni. Zuciyata kuma tana raya mani bai kamata na tafi can ba, gida ya kamata na tafi. Amma idan na tafi gida me zan faɗa? Kai ni kowanne ma. Ok. Na share hawayena ina jin baƙin ciki a zuciyata. Yau gani a garin Kano, amma babu damar tafiya gidanmu. Ina ‘yar uwata take? A wani hali take yanzu? Me ya makomar cikin da ke jikinta? Me yasa ban saurare ta ba? Wataƙila da bata gudu ba. Ya sauke ni a gaban wani katafaren hotel mai girma da haske ko ina. Mu shiga ciki ko a sauke ki a nan? Nan ma ya isa. Na fito na ɗauko akwatina, na buɗe jakata na ɗauko 3,000 cikin kuɗin wayan nan na miƙa masa. Sai ya karɓa yana min godiya. Na juya na nufi hotel ɗin, sai kuma na ji bana ra'ayin shiga ciki. Da haka na tari wani Napep ɗin na shiga domin aiwatar da ƙudurina. A ƙofar gidan Karim mai Napep ɗin ya sauke ni, na sallame shi.
Na nufi flowers ɗin da suke gefen gidan, na ɗaga akwatina na ajiye a ciki, sannan na nufi gate ɗin. Na ƙwanƙwasa, na san zuwa wannan lokacin yana gida ko kuma hanyar gida, domin muna hanya aka yi sallar magariba. Mai gadin ya buɗe ya leƙo. Mai gidan yana nan? Yana magana numfashi na da kyar, domin ƙarfi na ya gama ƙarewa, ga baki na ya bushe. A lokacin kuma ban ji ina sha'awar komai ba, duk da kasancewar ina jin yunwa. Eh, yana nan. Dan Allah ka ce mishi yana da baƙo a waje. Dan Allah ya fito, abu ne mai muhimmanci. Wa zan ce masa? Kawai ka faɗi haka. To, ya juya ya koma ya rufe gate ɗin. Ni kuma na kai hannuna na dafe ginin, ina jin zuciyata kamar za ta fashe. Dan a Lagos na ƙudurta wa zuciyata zan zo na faɗa masa damuwata. Da na yi nufin na fara sauka a hotel ne, washe gari in je in same shi a restaurant ko kuma a asibitinsa na faɗa masa. Amma burin ceton ‘yar uwata ya sa na ji idan har na kai gobe zan iya rasa rayuwarta. Na kwashe minti 30 tsaye a gurin, sannan ya sake buɗe gate ɗin. Ya ce a shigo da baƙon. Na cire ƙafa na shiga cikin gidan, na fara takawa, sai na hango shi tsaye a entrance yana kallo na har na ƙaraso. Ya kalle ni daga ƙasa har zuwa sama. Nur, na kalle shi ba tare da na amsa ba. Wannan karan kuma menene? Karim, na san ina damunka, ina shiga rayuwarka da yawa. Amma dan Allah kar ka ce min a'a. Na maka alƙawarin daga wannan ba zan sake ba. Dan Allah ka taimaka min, don girman Allah. Na kai ƙasa ina roƙonsa. Sai kallo na yake ya kasa ce min komai. Na nufo shi ne saboda ina jin yana da ƙarfi na dukiya, wataƙila har da hanyar da zai taimaka min. Shigo ciki. Ya juya. Matar kaza ba ta nan. Na miƙe tsaye na bi bayansa, na shiga cikin falon. Sai na zauna a kujera, shi ma ya zauna nesa da ni yana kallo na. Me ya faru? Na buɗe jakata na ɗauko takardar sakin. Zan tashi in kai masa sai ya taso ya karɓa, ya zauna a ɗaya kujerar da ke kusa da tawa. Yana gama karanta takardar ya kalle ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki Nur, me ya faru? Na ciro ɗaya takardar da Hana ta aje min na miƙa masa ina hawaye. Ya karɓa ya fara karantawa. Sai ya miƙe tsaye yana girgiza kai ya rintsa ido. Can kuma ya buɗe idon ya kalle ni. Da gaske? Na ɗaga mashi kai har sau uku. Ya koma ya zauna yana dafe kansa. Ko da yaushe idan ina cikin damuwa nakan zo gare ka ne saboda ina samun mafita kuma kana taimaka min. Don Allah ka taimaka min ta dawo. Ba na son mama ta sani ko baba, domin idan baba ya ji zai faɗa a umma, ita kuma za ta yaɗa a cikin unguwa. Mama kuma idan ta ji wataƙila ba za ta iya haƙuri ba, za ta janyo mutuwar aurenta. Ba na son ɗaya daga ciki ya faru. Na ji, zan taimaka miki, amma dole ne iyayenki su sani Nur. Me za ki faɗa musu a mutuwar aurenki? Kuma yanzu kamun a gano ‘yar uwarki me za ki faɗa? Sannan idan ma an ganta ba a cikin hali mai kyau ba, ai dole za su ji. Ba za ki iya ɓoye wannan abun ba. Yanzu idan kin tafi gida me za ki faɗa? Ba gida zan tafi ba, hotel zan zauna, har sai an gane inda Hana take, sai mu tafi gida tare. Na faɗa baba kawai mun yi faɗa ne ya sake ni. Nur, har yanzu ƙuruciya tana damunki. Matsala irin wannan iyaye ne kaɗai suke iya tsawatarwa mutum. Dole ne ki faɗa musu gaskiya. Idan ba za ki iya faɗa baba ba, to ki faɗa mahaifiyarki. Ƙaddara ce babu wanda yake iya tsallake ta. Ƙaddara ita ce kullum take biye da ni. Aure na biyu kenan ina yi babu daɗi. Yanzu gashi na har na janyo Hana ta gudu ta shiga duniya. Na faɗi ina kuka. Miƙewa ya tsaye, ya haura sama ya bar ni kaɗai a falon ina kuka. Gaba ɗaya duniyar ma ta ishe ni. Bai daɗe ba ya sauko da waya a kunnensa. Ya, let me ask her. Ya kalle ni. Ina kike saka ran za ta tafi? Ni da ita ba mu san kowa a Legas ba. Ban san inda za ta tafi ba. Ba ta da ƙawaye sai 'yan makarantarsu. Ban ma san gurin waye za ta tafi ba. Wai bata san kowa a Legas ba. Can kuma na je ya amsa da "Okay, thank you." Ya zauna, sannan ya amsa kiran da ya shigo. Aryan, na kira baka ɗaga ba. Ya kalli agogo. Okay, dama wani taimako nake so don Allah. Wata yarinya ce ta gudu a Legas, nake son a nemo ta. Na san kana da friends in Lagos sosai. Maybe you can help. Ya miƙe tsaye nufi kicin ya turo ƙofar. Ban ji komai da yake faɗi ba, har sai da ya gama wayar ya dawo ya zauna. Ina wayarki? Dole sai an tura hotonta. Na siyar da ita yanzu. Sun bani 305,000. Wayar? Eh. Saboda me? Ba ni da kuɗi ne. Kuɗin sun ƙare a hawan mota. Shi ne na siyar da waya saboda na yi amfani da kuɗin. Irin wayar ka ce.
Ya kalli wayar, ya kalle ni. 15 Pro Max suka baki 305,000? A'a, taka ta tsofe tare da shekara ɗaya, tawa 14 Pro Max ce. Na ciro kuɗin na zube duka a gurin. Wani ɓarawo ne sai wayan nan? Ba ɓarawo ba ne, shago ne. Saboda kawai sun ga baki san waya ba, shine za su siya 305,000? Dole sai an nemo hotonta. Yanzu ina layinki yake? Dole sai an nemo hotonta da sunan makarantarsu. Na yi shiru ina tunanin gurin da za a samu hotonta, domin ba zan iya tafiya gida babu ita ba. A difinta na WhatsApp akwai hotonta, kuma sunan makarantarsu Victory College of Health. Yanzu ina layinki? Na saka hannu a jaka na ɗauko layin na miƙa masa. Sai ya karɓa ya haura sama. Sai gashi ya sauko riƙe da wata wayar touch, amma ba iPhone ba. Ya saka layin da na bashi. Ya daɗe yana taɓa wayar, ban san me yake dubawa ba, kamin ya miƙo min wayar. Saka namba ta. Na karɓa, na tura mata saƙon karta kwana. Dan Allah Hana ki dawo, tafiya ki ta haifar min da matsaloli da yawa. Na bar Legas na dawo Kano, amma na kasa tafiya gidanmu saboda ban san me zan faɗa musu ba. Ba na son na faɗa kowa matsalar ki. Na miki alƙawarin babu wanda zai ji. Dan Allah ki dawo, na yafe miki, kuma na fahimce ki yanzu. Abdul ya sake ni Hana, kuma kin san ina da ciki. Zan iya rayuwa, zan iya mutuwa. Idan baki dawo gida ba ni ma ba zan koma ba. Zan tafi na bar garin Kano ne, domin rashin uzurin da na miki ne ya hana ni sukuni. Ina ƙaunar ki ‘yar uwata, dan Allah ki dawo. Na miki alƙawarin babu wanda zai ji. Na saka namba, na miƙa masa waya ina kallonsa. Kwarjininsa da ƙimansa suka cika min ido. Karim mutum ne har da rabin mutum. Shi ɗin mai tsayuwa ne akan damuwata, mai ƙoƙarin ganin bayan abin da ya hana ni farin ciki. Na gode, na furta ina hawaye. Kwashe kuɗinki ki tafi gida. To, na kwashe kuɗin na saka a jaka, sai ya miƙo min wayar. In dai ‘yar uwarki tana son ki da gaske za ta dawo, ko kuma ta kira ki tsakanin yau zuwa gobe. Idan kuma bata kira ba, za mu yi amfani da layin ta mu gano inda take. Amma dai za ta dawo, na miki wannan alƙawarin. Ki kwantar da hankalinki. Na ɗaga mishi kai sannan na karɓo na miƙe tsaye da cikina. Nur zauna. Na koma na zauna. Sai ya tashi ya nufi kicin. Bai daɗe ba ya fito riƙe da sandwich da lemo, ya janyo ƙaramin tebur ya ɗora min a kai. Za ki iya cin wannan? Ko wani abin kike so a kawo miki? Jikinki na rawa, akwai yunwa tare da ke. Ban tsaya ba shi amsa zan iya ci ko ba zan iya ci ba, na ɗauka na fara ci. Kar matarka ta dawo ta same mu a nan. Ba za ta dawo ba. Yaushe rabanki da abinci? Rabona da abinci tun jiya. Ba na iya cin komai sai ruwa. Gaba ɗaya maza ba su da kirki. Zafir bai fahimce ni ba. Yanzu yana can yana cewa na ci amanarsa. Na auri Hafiz ban ji daɗi ba. Yanzu kuma wannan. Ajiya zuciya ya sauke, ya ɓata rai sosai yana kallo na. Wannan duk ya fi su zama ɗan iska. Ni ma ban so aurenki da shi ba. Kawai babu yadda zan yi na hana ni. Ba yadda zan na canza abin da Allah ya tsara faruwarsa. Ta ya zai aikata duk wannan abubuwan kuma ya sake ki? Ga cikin shi a jikinki. Ni ce na ce ya sake ni, dan ba zan iya zama da shi ba. Ba zan iya zama da mazinaci ba. Yana magana ina kuka har na cinye duka sandwich ɗin, na shanye lemon, na aje kofin. Na miƙe tsaye. Karim bai sake cewa komai ba. Ya ɗauki kofin ya kai kicin, ya kawo min tishu na karɓa, yana tsaka da goge hannuna ya jefa min tambaya. Nur, ko da ya tuba? Eh, ba zan taɓa iya zama da namiji mai neman mata ba. Kina da gaskiya, abu mai kyau na mai kyau ne. Go ahead and live your life. Na aje masa tishu ɗin a gurin na nufi ƙofar fita. Nur, kin san bana baki shawarar da za ta cutar da ke ko? Na jiyo na kalle shi. Daga gidan nan ki tafi gurin mahaifiyarki, kuma ki faɗa mata komai, kar ki ɓoye mata. Ba za ki iya handle ɗin wannan ke kaɗai ba. You are too young for this. Ban ji ina iya masa musu ba, saboda haka na amsa masa da kai, sannan na juya na fice daga falon. Mai gadin ne ya buɗe min gate, sai na nuna masa akwatina. Ya ɗauko ya bani, na fara ja, ina isa babban titi na tare Napep, na hau, na faɗa masa unguwar da zai kai ni. A daidai gate ɗin gidan mama ya aje ni, na ciro kuɗinsa na bashi, ina jin marata na min ciwo. Na fita ina jan akwatin na shiga cikin gidan. Hankali na bai tashi ba sai da na shiga falonta. Mama tana cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Rayuwar da bata samu ba a gidan mahaifinmu, gashi a nan ta same ta. Anya zan iya zuwa mata da wannan tsaraba? Kaddara ta ta shafi Hana, yanzu kuma ta shafi mama?
Na juya na fara tafiya. Ba na son na zama silar mutuwa auren mama. Ta faɗa min mijinta bai ɗauki mace a bakin komai ba, face rigar da zai iya sakawa ko ya cire. Subhanallahi. Na jiyo jiki babu ƙarfi na kalle ta da kumburarrun idanuna. Wani tsadaddan green lace ne a jikinta har yana ƙyalli. Nur! Ta faɗi cike da mamakin ganina. Lafiya? Me ya same ki? Jini kike zubarwa? Na sauke kaina ƙasa na kalli ƙafata zuwa tile ɗin da jini ya ɓata gurin da na tako na jiyo. Kamar jira ake na kalli ƙasa, sai jiri ya kwashe ni a gurin, duhu ya rufe min idanu. Marata ta hau murɗa da wani irin raɗaɗi wanda ban taɓa jin irinsa ba. Zafin har cikin bayana yake kai min. Ba na iya ganin komai, sai muryar mama da nake ji ta riƙe tana kiran sunan wata daban da ban san wace ce ba. A gefe ɗaya kuma ina jin waya da Karim ya saka min layi ya bani tana yin ringin. Karim. Sai da ta fice sannan ya nufi tissue ɗin da ta ajiye ya ɗauka, ya kai hancinsa ya sunsuna. Ya yi baya-baya ya zauna yana jinƙe tissue ɗin. I deserve this. I lost everything. Babu wani abin da ya rage. Ya ajiye tissue ɗin. Bai yi addu'a ko fatan Nur ta fito ko wani abin ya same ta a aurenta ba. Shi yasa a lokacin da ta yi auren ya ayyana a ransa cewar ya rasa ta. Ya tattara lamarinta gaba ɗaya ya aje a gefe. Ba don baya son ta ba, sai dan yana mata fatan samun farin ciki da zaman lafiya. Duk da ya san ba lallai ne ta samu hakan ba, saboda Safina da kuma mijinta. Amma faɗa mishi da ta cewar ba za ta iya zama da mazinaci ba, ko da ko ya tuba, abin ya karya shi, ya masa gutsi-gutsi. Ya san ya rasa ta kenan har abada. Bayan ita kuma babu wata, bayan farin cikinta babu wani, bayan santa babu wata, bayan burinta babu wani. That is okay. It's alright, Karim. Ya furta yana encouraging ɗin kansa. Ya miƙe tsaye kenan wayarsa ta yi ringing. Ɗauka ya duba, sai ya ga wata baƙuwar namba ce da bai santa ba. Hello? Wallahi, wallahi, wallahi idan Nur ta kashe min aure, kuma ta zama silar tono asirina, sai na shuka muku bishiyar baƙin ciki kai da ita, domin ba laifinta ba ne ita kaɗai. Har da kai da ka faɗa mata sirrina saboda kana son ta. Bata isa ta lalata min rayuwa ba, ita kuma ta ce za ta yi rayuwar jin daɗi. Excuse me? Ya faɗi, jin murya Safina da kuma kalamanta cikin kuka da ɓacin rai. Yes, ina mai tabbatar maka da wannan, domin idan bata faɗa masa wani abu ba, babu yadda zai ya shigo, haka kurum ya kwashi yara da sunan yawo, sai dai kawai ya damun da su, wai yana faɗa min asibiti ya kai su aka ɗebi jininsu, kuma duk kai ne sila ai Karim. Ta kashe waya tana kuka. Faɗuwa Karim ya zaune akan kujera, hannunsa riƙe da wayar, ya rufe ido yana dafe kansa. Nur! Kai! Me yasa na aikata mato? Ita lu'ulu'u ce da na tsallake hannun Allah na aikata? Why from the first place? Ya matse idanunsa sosai yana jin kamar ya haɗiye zuciya ya mutu. Ya san abin da zai biyo baya ba zai musu daɗi ba. Na ɗauki awa 4 ina naƙuda da ban san da zuwanta ba sai da muka tafi asibiti. Na wahala iya wahala, har na yi zaton raina ne zai yi ban kwana da duniya. Zuwa can na yi nishi, na yunƙura ina ta ƙoƙarina, amma kamar ba na yi. Ban yi zaton haka haihuwa take da wahala da ciwo ba, ga azaba sai da na kai matakin. A lokacin da likitoci suka ba da shawara a shiga da ni tiyata domin ceto rayuwata da rayuwa abin da yake cikina, ganin na kasa haihuwar, na katse sosai. Na yi zaton idan ma aka shiga da ni ba za a fito da ni da rai ba. Sun faɗa idan ba a yi hakan ba, zan iya samun matsala ko abin da yake cikina ya samu matsala. Domin haihuwar ce ta zo min babu kuma abin da ya isa ya tare. Ma'ana dai zan yi haihuwar bakwaini kamar yadda aka haife ni. Cikin ikon Allah da rahamarsa, kamun asuba wani ƙarfi ya zo min. Yunƙuri ɗaya biyu, a na uku kan yarinya ya fara fitowa, da na sake yin yunƙurin ta ƙara fitowa. Likitan da ya karɓa haihuwa ta yanka gurin ya janyo bebin. Azaba sai ta zame min kala biyu, ba ma kamar lokacin da ake ɗinkewa. Ko ba a faɗa min ba na sani ‘yata ba ta zo da rai ba, domin ban ji kukanta a lokacin da ta faɗo duniya ba. Sai dai ban tabbatar ba, sai bayan da aka min wanka, aka gyara min jikina, aka canza min tufafina. Sannan mama ta sake shigowa domin da taimakonta aka yi min komai. Ta shigo ɗakin da fuska a kumbure da alama ita ma ta yi kuka kamar ni. Sannu, ya ƙarfin jikin naki? Alhamdulillah, na amsa ina jin magana ma kamar ba zan iya yi ba, domin babu ragowar ƙarfi a jikina, kamar ba ni da ƙashi haka nake ji. Mace kika haifa, amma ba ta zo da rai ba, na ba da ita can gurin dangin mahaifinta. Abu ne da na riga na sani kuma na fahimtar da kaina, amma da mama ta faɗa min sai na ji wani iri, abin babu daɗi.
Duk wahalar da na sha bebin bata zo da rai ba. Tea mai kauri mama ta miƙo min, na karɓa na sha rabin kofin, sannan na aje. Sai ta miƙo min wayata. Kin ganta na. Na karɓi waya na kalli hoton yarinyar, mai kyau da jiki kamar ba 'yar wata 7 ba. Fara, kyakkyawa, kamar na kira ta ta amsa, amma babu rai. A lallaɓe ta da zani gwanin ban sha'awa. Ki yi haƙuri, Allah ya baki wata mai albarka, ita kuma Allah ya sa mai ceto ce. Na tsorata da naƙuda ki, kin wahala, har hankalina ya tashi. Na share hawayena na miƙa mata wayarta. Mama, baki ga waya a jakata ba? Na gani, kuma na ga kira, na amsa. Sai na ji murya abokiyar zamanki, wai za ki kashe mata aure, wallahi sai ta ga bayanki. Da ta ji muryata ina mayar mata da martani sai ta kashe, ba ta sake cewa komai ba. Faɗa kuka yi? Ta ɓamɓaro magani ta miƙo min, na karɓa na sha. A'a, ba ni waya in duba abu. Ta buɗe jakarta ta ɗauko waya ta miƙo min, sannan ta ɗauko ragowar tin da na aje ta bani. Daure ki shanye Nur, kamun an jima sai ki ji jikinki ya saki. Wataƙila zuwa gobe su sallame mu in dai ba wata matsala ce ta biyo ba. Yau dai sun ce za ki wuni a nan don ki samu bacci sosai. Ba tare da na musa ba na karɓa na shanye na aje kofin, sannan na duba wayata ko zan ga saƙon Hana, amma shiru. Ina kika bar Hana? Ya aka kika zo ba tare da ita ba? Na kira wayarta a kashe, mijinki kuma na yi ta kira bai ɗagawa. Shi yasa na kira ƙanwarsa da uwar gidanmu na faɗa musu. Su suka kira mahaifiyarsa suka faɗa mata. Ƙannensa ma jiya duk suna nan, mahaifiyarsa kuma a nan ta kwana. Ita ta tafi da jaririyar ma. Shi ɗin ne dai bai kira ba. Wata zuciya ta ce ne mata ƙarya cewa Hana tana makaranta, shi yasa ban zo tare da ita ba. Sai dai tana da shawarar da Karim ya bani, yasa na yanke shawarar na faɗa mata gaskiya.
Wai Allah, wayyo mama. Uwa tana murna ta ga ‘yarta sai kuma ta ji baƙin labari. Kai jama'a, amma dai wannan Abdul ya cutar da wannan familin. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.